الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayin mafarkin gida. A Imamu Muhammad ibn Sirin a cikin littafin sa Tafsir Alam a Arfin Dali, babi na watan babi da yake magana akan addur, shine gidaje, shafi na 334, ga abin da shi Imamu Muhammad ibn Sirin yake faɗa. Amma gidaje takan yi nuni a bisa mutanen da ke gidajen, lamiri ne akan mutanen da ke gidajen. Abin da ya faru ko ya faɗa ma gidan, kamar rushewa ko ƙunci ko yalwa ko alkhairi ko sharri, yakan dawo a bisa mutanen gidan ne. Mutane su kula. Mutanen gidan ko masu mallakar gidan ko wanda suke zaune cikin gidan. Amma su katanga da take gewaye gidan, su kuma mazajen gidan ne. Rufin gidan shi ko matayen gidan ne. Saboda abin da yasa a ce an ce arjalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Watan su mazaje su ne watan fula-fula na gida, su suke riƙe da gida. Dan saboda hidimar iyali tana a kansu, shi yasa Qur'ani ya faɗi haka. Saboda haka idan mutum ya ga gida ya sakwarkwace ya lalace, to mai gidan ne zai shiga matsala, amma talauci ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka in ka ga gida ya ƙara kyau ko ka ga ka samu ƙaton gida, gidanka ya yalwata, to haƙiƙa buɗi ne zai zo na rashin hankali wanda ba a ma taɓa zaton za ka same shi ba. Saboda haka fentin gida da ƙarkon gida yana nuna cewa mai yiwuwa zatin shi mai gidan ne, ƙarin lafiya ne. Saboda gidan an san shi da mai gidan, shi ma mai gidan an san shi da gidan. Idan kuma wani lokacin aka yi tunani sai a ga a'a, ɗaukakar mai gidan ce, yanayin ka ga gida an mai fenti, ko sunan mai gidan zai ci gaba, ko suturarsa za ta ƙaru. Saboda wani lokacin ma ana fassara shi da ainihin sutura ne. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Shi yasa wanda bai da aure in ya mafarkin gida, kaɗa'an aure zai. Mace mai aure, mace da bata aure in ta bata da aure in ta mafarkin gida, aure za ta yi. Saboda haka a taƙaice shi gida yakan yi nuni a bisa yanayin yadda mutum yake. Idan kuma mai aure ne in ya mafarkin gida, rihin asiri ne zai zo masa. Mace da bata da tana da aure ta mafarkin gida, ita ma rihin asiri ne zai zo mata, ta inda ta sani da ta inda bata sani ba. Don abin da ake gani, gidan da ba a sani ba, ba a san inda yake ba, baya da katanga gabar da yamma, kudu da arewa, kuma a jeji yake, wannan kuma wanda ya mafarkin wannan gidan gaskiya mutuwa zai, sai ya haƙuri. Saboda Allah maɗaukin sarki da ya tashi magana gidan lahira a cikin suratul Qasas aya ta 83 cewa tilka darul akirati a akiratu. Saboda haka bai ce gida, bai kawo shi da ainihin watan ainihin